Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun saƙa kashi na 37. A cikin wannan tsukun da Hibba ke dirza nata laulayin aka saka auren rakin su Habib da 'yan matansu zai kama dare da haihuwar Hibba insha Allah. Bayan saka ranar da kusan sati 2 ta tafi da kewar su Musbahu, su mata bar su da kewarta, don hatta Ummi ta so masta ya bar Hibban, amma don kar ta shigar masa rayuwa ta shiru ta bisu da addu'a. Sai kuma tahowar ta saka Hibba cikin ɗimbin farin ciki da jin daɗi, don kai tsaye wajen shaƙatawa na musamman a bakin ruwa masta ya samar musu masauki. Kasancewar aikin nasa kuma na sirri ne yasa ya koma a Riyal Ismail ɗinsa, suka sake baje safukan soyayya da renon cikin su da masta ke matuƙar so da ƙauna da fatan fitowarsa duniya lafiya. Dan yawon da yake da ita wajaje daban-daban yasa ta fara samun ƙarfin jikinta, sai dai ran da laurayin ya bugar da ita kuma dole ne su kasance a gida. A kwana tashi babu wahala wajen Ubangiji, sai ga su da watanni 3 da tahowa har sun shiga na 4. Ta so koma gida a watan da ya gabata, don a farkonsa su Zahida duk suka haihu kusa da kusa. Sai dai aikin masa da ke gab da kammaluwa ya sa shi hana ta zuwan, sai a waya aka yi ta tura mata hoton babies. Masha Allah, ranar sunaye ne dai da aka haɗe ta birkice masa da kuka har da su zazzaɓi, sai da ya haɗa da su Ummi da su yaya Muhammad a masu lallashi sannan ta haƙura. Amar kuwa ya dage ya ta ɗauka mata bidiyon komai yana tura mata. Dan mutane ne sosai suka halarci taron suna, musamman dan Hajiya Mama da ƴan ƙauyen su Ummi. Ita Ummi ma har mamaki da al'ajabi abin ya bata, amma sai ta ɗau haka matsayin wani hikima da rahama na Ubangiji. Washe garin suna aka yi zama na musamman da suka Bello game da gida da kayan gadon su yaya Muhammad ɗin da Halilu ya so handamewa. Duk da dama an raba masu tun lokacin da babansu ya bar duniya, sai yanzu aka sake raba abin da ya rage, musamman gidan, saboda gidan da suka taso, don an ce su momi su tashi. Kuka momi ta dinga yi tana neman alfarma Ummi akan a bar su su zauna. Hajiya Mama da ke kwance ta ce bata yarda ba. Sa Amira su fitar da miji, su yaya Muhammad su aurar da su, ita kuma momi ta koma can gidan da mahaifin su Hibba ya bama Halilu tun kan ya rasu ta ci gaba da jinyar Junaid. Dole kuwa haka aka idan su Amira da suka fahimci tsohuwar son tona masa asiri take, babu shiri suka kawo yan samarin su da a baya suka raina, gudun kar wata matsala ta biyo baya. Siya mama suka saka bikin a kurkusa, dan sati 3 kacal suka saka. Komai kuma da ya shafi kayan ɗaki ba su yi yashin yi masu ba. A satin da su Hibba suka dawo, a satin aka ɗaura auren su Amira. Haka ta ci biki a wahale da katon cikinta, Ammar na mata iya shege. Da ya kalle ta sai ya kwashe da dariya. Bidiyo kuwa da hotuna ya yi su kala-kala. Tun tana kula shi har ta daina, don ya iya bala'in taso rayuwarta gaba, shi da su Habib da a yanzu suka ɗinke abokai shaƙiƙai. Bikin dai ba wani armashi yayi ba sosai, dan siya Muhammad din ma sun fi mai da hankali a shirye-shiryen nasu Habib da za a yi satin sama, wanda Ummi ce matsayin uwar anguna, IG uban anguna. Hatta lefe siya Abakar haɗa hannu suka da masta aka haɗa komai na birgewa da nuna wa tsara. Ana miƙa amare su Amira ɗakunan su, kowa mai da hankalinsa akan na su Habib, dan Hibba ma dole ta koma gida, dan masta yaƙi yarda akan za ta zauna a nan har satin bikin. Shi fatan sama ta haihu lafiya kafin a shiga rugunsumin taron. Allah kuwa ya amsa addu'ar tasa, dan a daren da ta koma gida kusan ƙarfe 3 ta farka da matsananciyar na'ura da dama kusan sati kenan tana ta cin ta a tsaye. Ta dai shiru ne kawai don kar ya hana ta halartar bikin su Amira. A rikice ya miƙe ya kira Baba Saudi, wadda tana zuwa ta fahimci haihuwar mata taho. Duk yanda ya so su tafi asibiti hakan bai yiwu ba, don kuwa dai abin ya zo in ji mai tsoron wanka. An sha fama da gwagwarmaya da gwagwagwa kafin Allah ya sauƙi autar Ummi lafiya gab da kiran sallar asubahi. Ta san talo ɗanta namiji mai kama da ubansa sak. Lokaci da masta ya ɗauki yaron sai ga hawaye na rigirgen sakowa kan fuskarsa, don hakan ya tuna masa da ran da momins ta haifi Habib. Ya rungume yaron, wata irin ƙaunarsa na ratsa jini da ɓargonsa. Sai da aka kammala gyara Hibba tsaf bayan sallar asuba sannan ya shiga ya ganta. Su Habib ma sai lokacin suka sani. Wayyo, zo ka ga murna da ihu. Yaro kuwa gaba ɗaya suka hau rububin ɗaukarsa. Hibba na kallon su tana dariya da hawaye ita da masta. Don alhamdulillah ba ta jin wani damuwa a jikinta, amma duk da haka sai da suka tafi asibiti ta ga likita. Kasancewar babu wata damuwa suka dawo gida da wuri, inda suka iske matan siya Muhammad da su Amira amare cike da gidan. Don tuni su Idris suka sun baza batun haihuwar. Hotunan yaro kuwa na ta yawo a wayoyin yan uwa da abokan arziki. Masta ya ma yaro huɗu ba da Aliyu Haidar zaki ga danga kusar yaƙi. Sosai Hibba ta ji daɗi, duk da dai ta san shi ma sunan mahaifinsa kenan. Amma kuwa ai taye shi aka yi mata kwara, babu wasu sidadi. Tsaye Baba Saude take akan Hibba. Hakan ya sa Ummi sam bata damu da batun a maido ta gida ba, tunda biki za su shiga. Kwana 2 da haihuwa aka dire.
Aka dire tarin kaya barka daga siyaye Abubakar na ban mamaki, don har sai da masta ya ce sun yi yawa ai, amma suka nuna masa zama su karo kuwa. Dole ya tsuke bakinsa ya godiya, haka ma Hibba. Duk da ƙanyen jego da ke a jikin Hibba aka tsinduma hidimar biki, sai dai ita kam babu damar yawan shigi da fice. Idan kuwa ta kama dole za ka ganta cikin dogon hijab kamar yadda Baba Saude ta tilasta mata sakawa. Ran da take cika kwanaki 6 da haihuwa aka ɗaura gagarumin auren ƙannen masta guda 7 a babban masallacin Juma'a. Taron aure ne da ya samu halartar mutane manya, dama jama'ar gari gari talakawa irin yaku bayi, don kuwa kowa burinsa nuna halarci ga masta. Zuwa ga bakunan anguna uwa wa gonakin auduga sun yi shar da su abin sha'awa da burgewa. Washe gari aka haɗa bikin suna da ƙarasin suna da ƙarasin biki inda kowa ke nuna bajintarsa. Amarya jego Hibba ta yi kyau har ta gaji, ita da jariri Haidar wanda gaba ɗaya kamanninsa ke rikidewa zuwa Habib abin zan mamaki. Iya jigatuwa kowa ya jigatu, an ci an sha an kuma rikashe an kwalle yanda ya kamata, don kuwa Amar ma dai ya ce shi ma fa auren nan yake so nan da wata guda kacal, don maganar gaskiya ba zai bari su Habib su ajiye yan dagwai-dagwai ba, shi yana sake da baki ga Hibba daɗa. Zuwa yanzu iya jigatuwa kowa ya jigatu, an ci an sha an kuma rikashe an kwalle yanda ya kamata, don kuwa Amar ma dai ya ce shi ma fa auren nan yake so nan da wata guda kacal, don maganar gaskiya ba zai bari su Habib su ajiye yan dagwai-dagwai ba, shi yana sake da baki ga Hibba daɗa. Zuwa dare aka kawo amare ɗakunan su, kowa ya kama gabansa, aka bar su Hibba da sauran baki. Kamar yadda Amar ya ambata, shi ma kam Allah ya amsa masa. Dan bayan bikin Scarlett da wata guda cif aka ɗaura masa auren da amaryarsa. Hibba kuwa ta samu nayi ta tasa shi gaba da shari kala-kala, ta rama duk bashin da ya ci akan ta tsaf. Bayan bikin Amar da kwanaki 9 suka wuce umara ita da masta ɗinta da Haidar. Dan masta ya ce yana buƙatar hutu kasancewar ta yi 40. Sai da suka fara zuwa ƙasar Dubai suka more rayuwarsu na tsawon sati 2 kafin suka wuce Saudiya domin gabatar da umara. Daga Saudiya Kanada suka nufa wajen Abdul da ke shirin tattaro iyalansa ya dawo gida shi ma. Zuwa ga murna wajen 'ya'yan Abdul ɗin da matarsa, duk da kuwa a waya suka san juna da Hibba. Haidar kam ya zama ɗan gata don koyaushe yana nane da yaran. Da wannan damar su Hibba da oganta masa suka sake ɓarje guminsu da gajiyarsa a ƙasar Kanada. Satin su 2 cif a Kanada suka runtumo da iyalan Abdul suka dawo gida inda suka iske rayuwar Hajiya Mama. Rasuwar Hajiya Mama. A kwana a tashi babu wahala wajen Ubangiji, don kuwa cikin ƙanƙanin lokaci rana ta zama dare, dare ya zama kwana, kwanaki sun koma sati, sati sun zama wata, watanni sun rikide shekara, kafin cikar wasu shekaru sun tanin kuwa a cikin rayuwar su Hibba. Alhamdulillah zuwa yanzu yaranta 3, haka ma siya Muhammad yara uku uku suke da. Don haihuwar ta ci gaba da tafiya musu ne kamar yadda suka fara. Family ya haɗu cif ga Ummi abin burgewa, haka ma ga masta burinsa ya cika don su masu Habib yaran su bibbiyu yanzu, su da Ammar. Family biyu sun dunkule waje guda sun koma zuri'a ɗaya. Yau da ta kasance Friday, sauri sauri Hibba ke ƙoƙarin kammala ayyukan gidan kafin sojojin gidan su dawo makaranta. Don Haidar da yaran su Habib na farko duk an saka su. Sai diyarta ta biyu mai sunan Mamin su Masta suna kiranta Mimi, sai na ƙarshen da shi ma rarrafe yake ko ina mai sunan Masta ɗin wato Ismail suna kiransa Ansar. Kasancewa duk Juma'a a tare suke haɗuwa da matan su Zaidu su yi girki mai yawa da ake fita da shi sadaka, shi yasa komai bata ba a sashen nata da ya danganci abinci. Sai dan fruit salad da ta shirya wa Masta da fura da mamiya da ta ji kayan haɗi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta saka ƙamshi ta faɗa wanka, don Ansar na wajen Sharifar da ta zama budurwa. Don a yanzu ma haka a wajenta take ta bar hannun Baba Saude da ke fama da kafa zuwa na tsufa. Rigimar da ke ta tsilala mata ne ta sa Sharifa ɗaukarsa suka tafi can compound inda matan su Adam ke girki, don dama ba barinta suke yi ta yi ba ita, sai dai ta duba abin da bai yi ba. Suna tsananin bata girma kamar yadda suka samu mazajen su na mata ita ma da mastansu. Ita kuma ta tsare mutuncinta, bata ba da wata ƙofar da raini zai shiga tsakaninta da wani a cikinsu ba. Yaransu duk ta haɗe da nata, tana kulawa da su, tana ba su tarbiyya kamar yadda su ma suke yi. Ko yaya ta ga saɓani zai shiga tsakaninsu, za ta iya ƙoƙarinta ta ga ta gyara komai cikin hikima. Da sauri ta buɗe idanunta saboda jin an buɗe ƙofar toilet ɗin, ta sarce ruwan da ke sauka mata a fuska, tana kallon sa dan dama ta san shi ɗin ne.
Harara ya sakar mata yana kwance tawul ɗin jikinsa ya shigo wajen wankan da dungure mata kanta. "Yarinya, kin san dai kin saba doka ko? To wankan ki bai yi ba, sai kin koma farko." Fuska ta dan bata, ta turo hannunsa da ke ƙoƙarin dora mata sosan da ya haɗa ma kumfa. "Ban yarda da wayan nan naka ba, daɗin Haidar. Ai yanzu muka gama waya amma baka sanar min kana hanyar shigowa gida ba. Kin ma isa?" Ya faɗa da dungude mata kai, ya tura ta jikinsa yana goga mata sosan. Son ƙwace jikinta ta shiga ta ci gaba da yi, amma ya hana. Daga haka suka koma kokawar su ta masoya suna dariya har ya ta kai an koma asalin soyayya ta fita ko ta kokowar wanka. Cikin nishaɗi da farin ciki suka kammala wankan nasu da na abin da ya biyo baya suka fito yana tsokanar ta da fitinanniya. Dariya ta ta yarfa masa ruwan hannunta cikin ɗaga gida ta ce, "Kai kuma masta na fitinannin fitinannin, meye sunanka? Zo na faɗa maki." Da sauri ta zille ganin zai damƙo ta. "Allah zaka makara sallah, ga sojojin ka can kuma da alama sun dawo su ma." Masta da ke karasa gaban mirror yana goge jikinsa, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya ce, "Ai na ɗauko su a school, don yau ma tare da su zan je masallaci. Na bar yadda su Habib na min wayo." Karasowa Hibba ce gare sa, ta rungumarsa ta baya da kwantar da kanta a gadon bayansa tana murmushi. "Ina bayan ka, Big Daddy, don kuwa dama kullum mitar yaran nan Big Daddy bai zuwa da su masallacin Juma'a ne." Hannunta ya kamo ya zago da ita, ya jingina da mirror ɗin, ya ɗan lakace hancinta da sumbatar lips ɗinta. "Insha Allah zan gyara, baby love. Ko da kin ga ran Juma'a ban dawo akan lokaci ba, ki yi azamar kirana ki tuna min alƙawarin sojoji na." Rungume ta tai satai tana murmushi da sumbatar ƙirjinsa, shi ma rungume ta ransa fes da tarin so da ƙaunarta. Da taimakon ta ya shirya cikin ɗanyar shadda fara ƙal har da murza hula, ita ma ta kimtsa sauri sauri suka fito tare suna baza kamshi. A falon suka iske Haidar da ke ta faman hayaniya har an gama shirya su cikin nasu shaddojin farare tas irin ɗaya mazansu da matansu. Da gudu suka yi kan Hibba, duk suka rungume ta suna faɗin, "Big Mommy, oyoyo." Durƙushewa ta ita ma cikin su tana mai rungume su da faɗin, "Oyoyo sojojin Big Daddy, ya school?" A tare suka amsa mata da alhamdulillah. Ta miƙa hannu ta kamo Mimi da ke gefe tana tunzura baki, fuskar ta duk hawaye. "Kai kai kai, waye jangalo min uwa a gidan nan ne?" Duk su juyawa suka suna kallon Miman har masta da ke amsa waya. Mimi ta sake taɓe baki tana nuna Sudes. "Yaya Sudes ne ya ci min kek ɗina a wajen Ammi." Katsewar masta ya zira ta aljihu yana matsawa inda Mimin take. Take ɗauke ta tare da sumbatar kumatunta. "Mami na shine shagwaba kuma bai tashi ba sai yanzu. Mai biro ki kika yi masa, shi yasa ya ɗiba ai." "Big Daddy, ƙarya ne, ni ma ta sha min juice ɗina, shi ya sanya na mincini kek ɗinta," cewar Sudes yana matsowa kusa da masta. Dire Mimi ya kusa da Sudes ɗin ya dan duko kabansu ya kama hannunsu ya haɗe wuri guda. "To tunda kowa ya ma kowa, a shirya a yafe ma juna kuma." Kallon juna Mimi da Sudes suka yi. Sudes ya sa hannu ya share ba Mimi hawayenta. "Sorry sweetheart, ba zan sake ba, ki yafe min." Mimi da ke murmushinta mai kama da na Hibba ta ce, "Ni ma sorry yaya Sudes, ka yafe min." Sai suka rungume juna, tafi sai da suka fara yi musu kamar yadda aka koyar da su. Masta da ke murmushi ya sumbaci kumatunsu ɗaya bayan ɗaya yana sanya musu albarka. Hibba da ke dariya wannan hali na Mimi da gaba ɗaya ita ta biyo ta ce, "Mama na, to zo a min oyo ɗin nan idan an huce." Da gudu Mimi ta zo ta faɗa jikinta. Masta ya dariya da faɗin, "Like mother like daughter." Su Habib da ke tsaye su ma duk suna kallon su, dariya suke masu. Suka karaso cikin falon Khalid ɗauke da Ansar da ya amso hannun Sharifat. Yana ganin masta ya fara mika masa hannu. Amsar sa yana faɗin, "Oh my sweet darling, ina ka shiga ne ban ganka ba?" Ya sumbaci kumatun yaron mai tsananin kama da shi. Da kullum ake gaddama a gidan akan waye biyu. Hibba da Habib dai sai dai su yi dariya kawai don sun san masta ne tamkar yayi kaki ya ajiye. Ganin za su makara sallah suka fice, aka bar Ansar na kwasar kuka, shi sai ya bi su. Lallashin sa Hibba ta dinga yi, da ƙarshe ta goya sa dai. Ana idar da sallah ba su jima ba a masallacin suka dawo. Can cikin gadon aka kai tabarmi aka baje tamkar yadda suka saba. Cikin ado da gayu su ma matan su Musbahu duk suka iso gadin din. Cikin girmamawa suke gaida babban yaya masta. Shi ko yana amsa musu da kulawa tamkar yadda ya saba. Gaba ɗayansu har Baba Saudi. Suka ci abincin su hankali kwance, zukatan su fes da farin ciki. Bayan sun kammala, Sibba suka gyara wajen yara kuma suka fara wasan su. Bayan sallar la'asar kowa ya yi shiri cikin kayan ƙwallo, su Habib da yaran har masta suka baje akan falon suna wasannin su. Cike da farin ciki da tsantsar ƙaunar junan da baka isa da cewa su din ba jinin ɗaya ba ne ba. Basu bar wajen ba sai magariba, sai da suka har sallar isha'i suka dawo a gidan. Kowa ya nufi sashensa domin huta da iyalansa. Washe gari gaba ɗayansu suka ɗunguma gidan Ummi ne. Idan wannan satin suka je, wani satin sai siya Muhammad da matansu su ma da yaransu su zo nan. Lahadi kuwa kowa ya ɗauka matarsa su tafi inda yake buƙata, ko gidansu ko yawon da shi ya fi buƙata.
To, alhamdulillah, masha Allah. Masoya, ni ma dai bara na shakata a nan, don magana gaskiya ni ma na karantu. Abin da na faɗa daidai, Allah ka kaɗa mu aladan, wanda ne kuskure kuma Allah ya fi mana baki ɗaya.